Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Najeriya. An kama wani ƙasurgumin ɗan ta'addan Nijar a ƙasar Najeriya. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, waɗannan labarai ne masu muhimmanci wanda ya kamata a ce, mai sauraro, idan ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to ka tsaya ka saurara. Haka zalika idan ya kasance ɗan ƙasar Najeriya, to kai ma yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Domin babu shakka mutane da yawa a halin yanzu suna ta maganganu akan matsalar tsaro a ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya gaba ɗaya. Yanda 'yan ta'adda a kodayaushe suke kawo farmaki, wanda mutane da yawa a yanzu haka har sun gaji da irin farmakin da ake kaiwa tsakanin waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. A yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo muku cikakkun waɗannan labarai domin ku ji yadda wannan lamari ya kasance ta yadda aka kama kasurgumin ɗan ta'addan Nijar ɗin a ƙasar Najeriya. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labarai da ɗumi su dangane da wasu abubuwa da suke faruwa a halin yanzu tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Najeriya, yadda aka kama wani ƙasurgumin ɗan ta'addan Nijar a ƙasar Najeriya, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu akan wannan lamari, inda a yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo muku cikakkun labaran ku ji yadda al'amarin ya kasance a yanzu haka. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a yanzu haka dai tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Najeriya za mu iya cewa ba a shiri, sakamakon yadda wasu da yawa suke ganin cewa a yanzu haka tabbas tun bayan juyin mulkin da aka yi tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya ya sa aka daina shiri. Wasu kuma da yawa suna ganin cewa ba wannan ne ya sa aka daina shiri ba, kawai dai akwai gagarumin dalilin da ya sa aka daina shiri tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya. Sai dai kuma wasu da yawa suna bayyana cewa fa tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya tamkar ƙasa ɗaya ce, domin duk wanda ya shiga ƙasar Jamhuriyar Nijar zai ji tamkar a Najeriya yake. Haka zalika duk wanda ya ji shi a ƙasar Najeriya zai ji shi tamkar a ƙasar Nijar yake. Kamar yadda ake bayyana cewa ƙasa ɗaya ce, kawai suna ne ya bambanta. Sakamakon yadda a shekarun baya za ka tabbatar da cewa akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin ƙasar Nijar ɗin da ƙasar Najeriya ɗin gaba ɗaya. A yanzu haka ga waɗannan labarai, ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu akan abin da yake faruwa akan kama wannan ƙasurgumin ɗan ta'addan da aka yi a ƙasar Najeriya. Amma muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Yau na cikin Nijar ga sunan ɗan ta'adda na, ku caje shi. Ku caje shi ɗan mai, ku sa mai ruwa ne. Ku sa mai ruwa sannan ku amshi yan bindiga, ina bindiga? Ka taro. Ina bindiga ka? Ku ɗan ta wallahi ga cikin daji na aka kashe ku ɗan kai ɗan mi jawo na. Wallahi aka kashe ku. Wallahi wanga Islamiyu. Wanga ga daji na aka kashe ku. Kan buru ba. Ɗan mi jawo na ɗan ta'adda na. Ɗan Boko Haram na suna hilla nan na Mali. Eh? Gashin ba gare ka. Kamo tun da riƙe birin ga lalle ya yi shekara bai sha ruwa ba. Cikin daji na ciki. Da inda su za su zan kashe su.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan al'ummar duniya, barka da wuni. Da fatan kowa da kowa ya wuni ƙalau. Ina ba kowa da kowa fatan alheri. 'Yan uwana, da Allah a yi min sharing wannan bidiyon ya shiga Nijar kuma da mutanen mu gabaki ɗaya, Hausawan mu. 'Yan uwa Fulani da Hausawa. Kai gaba ɗaya ma kowane yare a Nijar, kowa duk mai jin Hausa ya shurara ya ji. Wani abin da ake a wata ƙasa, kar ya zamto musabbabin da za mu janyo shi da ƙarfin Allah Wanda abun nan ba alheri ba ne. Muke janyo shi da ƙarfin Allah don muna tare da wannan mutanen kusa da kusa, mu janyo shi mu kawo shi gabanmu. Ba zai taɓa mu kyau ba. Don janyo shi ne muke da ƙarfi. Dole sai an kawo mu fitina, sai an kawo mu ƙabilanci, sai an kawo mu ƙazafi da ƙarya da abubuwa a Nijar da ƙarfin Allah. Wanda ko kuma 'yan uwanmu Hausawa, matsalar ku guda. Wanda idan kuka ga naku yayi, shi ba magana za a yi kan shi ba. Yanzu wannan yaron wanda suke shajiya suna sha a shaje shi ɗan ta'adda ne. Ruwa fa zai sha, ruwa. Ba wani abu ya ɗauka, ba wani ya zaga, ba wanda yawa magana, shi ruwa fama ma sha ruwa yake. Amma ba wani abu ne ba, wani bidiyo yake mishi yana cewa wai ɗan ta'adda ne. Ɗan ta'adda ne. Dan Allah a ina ka gan shi? Da me ka gan shi? Wa ya kashe? Me ya ɗauko? Mutum ko da baka son shi, duk yanda baka ƙaunar mutum, duk yanda kuke matsala da mutum, me yasa ba za ka ji tsoron abun Allah ba? Me yasa ba za ka ji tsoron Allah ba? Abun da kake mishi kanan Allah zai tambaye ka, me yasa ba za ka ji tsoron sa ba? Yanzu idan da ashe wannan yaron ya yi magana kamar yadda yake ce mishi ɗan ta'adda, da yaron nan ya kuskura ya yi magana ta da ca za a yi ɗan ta'adda ne ya zo garin su. Duk da gashi bai san ba ma abin da ake a duniya tukun. To wallahi da sha zai yi ɗan ta'adda, da sha za su yi ɗan ta'adda ne. Wanda abun nan fa Hausa mu na Nijar kuna assasa wannan abun, tsakani da Allah kuna assasa shi. Kwanakin baya haka yaro ɗan ƙarami ya fito yana cewa shi yana so duk inda aka ga Bafulatani a kashe shi, ɗan Nijar ne, ba uban da ya magana a kan shi. Ya dai ma waɗanda suka yi magana a kan nashi suna kashe suna cewa eh gaskiyar ka yaro, gaskiyar ka yaro. Wanda wannan abun ba alheri ba ne. Daga baya wani yake tasowa yana zuwa kasuwanni yana ɗaukan Fulani idan suka je kara. Ya je kara ya ga Fulani ya je ɗaukan su a gurin dabbobin su yana cewa ɓarayi ne, ba ku yi magana a kan shi ba. Akwai wasu mata ko samari zan ce tun da sun shiga hankali su manya. Suka gamu da wasu suna ƙaura suke ɗaukan yara ƙanana suna kan jakuna da ma iyayensu da kakanninsu suna ɗaukan su a bidiyo suka yaɗa a duniya ba tare da shirinsu ba, ba komai ba. Yanzu wannan da ashe Bafulatani ne. Allah mu mutunta juna, mu mutunta juna, mu mutunta zaman lafiya, kuma muke neman zaman lafiya. Harkar waya ce, kar ku manta, duk tsoron da nake tsoron ka a waya zan iya aikata ma aiki. Duk lokacin da aka ce kuna ɗauka muna ɗauka, abun ba zai mu da kyau ba. Don kuka ga yaran ku sun yi wannan abun kuke musu magana, in kuka ga abokan ku sun yi wannan abun kuke musu magana. Harkar waya ce, kar ku manta, duk tsoron da nake tsoron ka a waya zan iya aikata ma aiki. Duk lokacin da aka ce kuna ɗauka muna ɗauka, abun ba zai mu da kyau ba. Don kuka ga yaran ku sun yi wannan abun kuke musu magana, in kuka ga abokan ku sun yi wannan abun kuke musu magana. Kwanan nan akwai wani wanda wasu mata ne sun je su suna sayan wasu kayayyaki a kasuwa, wani yake musu bidiyo, matan mutane, yara ƙanana. Na ga wasu sun je shago duka fa a Nijar ɗinmu ne, amma ban ga ɗaya wanda ya musu magana ba. Ina bibiya wannan abubuwan, ina kallon su ne, ina ga a'a, wannan abubuwan ana yin su ne saboda wasa da dariya. To kar ku manta, wannan shine ummul aba'isin rikicin da ake yi duka. Wannan reni. Don reni ne, in ba wanda rena ka ba wanda zai ma wannan
abu. To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu, domin mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan yadda suke gani wannan al'amari ya kasance a yanzu haka, wanda muna fatan Allah ya kawo mana ɗauki a ƙasashen nan namu gaba ɗaya, kuma Allah ya ci gaba da kawo mana nasarori a koda yaushe domin kawo ƙarshen 'yan ta'addan da suke shirin kawo mana farmaki a ƙasashen nan namu gaba ɗaya. Domin a yanzu haka mai sauraro, ka san cewa in dai kana bibiyar al'amuran da suke faruwa, za ka tabbatar da cewa tabbas fa muna fama da rashin tsaro. Haka zalika kuma ya kamata shugabanninmu su tsaya tsayin daka wajen ganin cewa sun kare mutuncin ƙasashen nan namu gaba ɗaya da kuma matsalar tsaron da muke fama da ita. Domin a yanzu haka matsalar tsaron da ake fama da ita, ita ta fi cutar da mutane, domin mutane da yawa a yanzu haka burinsu shine a samu tsaro wanda zai sa mutane da yawa su samu kwanciyar hankali. Domin fa a yanzu haka maganar da muke muku ba wata kwanciyar hankali ake samu ba a tsakanin jama'a.
Duk da dai mutane da yawa a yanzu haka suna ganin cewa tabbas a yanzu haka idan har mutane suka fawwala wa Allah komai, to Allah zai kawo sauƙi akan al'amura da dama. Inda a yanzu haka, mai sauraro, kai ma na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka akan yadda kake gani wani al'amari ya kasance a halin yanzu, domin wasu da yawa suna fatan alkhairi akan haka. Wasu kuma da yawa a yanzu haka ba su da burin da ya wuce shine 'yan ta'adda su kawo ƙarshen waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa a yanzu haka idan ka kasance mai kishin ƙasa, ba za ka so hakan ta faru ba, za ka zamto mai kishin ƙasa kuma mai son ci gaban ƙasa a koda yaushe. A yanzu haka, mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Mu dai yanzu haka babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ci gaba da ɗaukaka mana ƙasashenmu, Allah ya mana maganin 'yan ta'adda waɗanda suke so su kawo farmaki a koda yaushe a waɗannan ƙasashen namu gaba ɗaya. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.